Gudunmawa ce dai mai tsoka da jami'an guda biyu da suke cikin jam'iyyar APC mai mulki a yanzu, kuma suna da mukamai manya a gwamnatin Najeriya. Wato gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin siyasa Ibrahim Masari. Waɗanda suka baiwa ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna wannan gudunmawa ta naira miliyan 600 akan ƙoƙari da take yi na gina jami'a. Kasancewansu manyan jami'ai a kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da suka ba da wannan gudunmawa ga ƙungiyar ya sanya lamarin ɗaukan hankali tare da danganta shi da dalilai na siyasa. Musamman sanin matsayin shugaban ƙungiyar Sheikh Sani Yahaya Jingir na goyon baya ƙarara ga shugaban na Najeriya saboda tsarin 'yan takara musulmi zalla. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti mai sharhi ne akan harkokin siyasa, zamantakewa da al'amuran yau da kullum a Najeriya. Ya bayyana abin da ya sa gudunmawa ke zama mai harshen damo.
Shi ɗan siyasa bai kyauta haka kawai. Saboda haka duk yadda muke so mu kalli wannan kyauta, ba za mu raba ta da siyasa ba. Shi ɗan siyasa ba yana duba irin abubuwan da zai taimaki al'umma ba ne. Yana duba abin da zai kawo mashi maslaha ne game da ainihin goyon baya da yake samu daga wajen mutane.
Lamarin da yana ƙara ɗaukan hankali sosai, musamman yadda ya karaɗe kafofin sada zumunta a Najeriya. Tuni ƙungiyoyin farar hula da ke fafutukar tsabtace tsarin dimokuraɗiyya, musamman cusa addini a cikin siyasa, suka mai da murtani. Malam Awwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke aiki a wannan fanni.
Akwai illa kawo malamai na addini cikin tafiyar harkar kamfen na zaɓe. Imma malamai cire harkar malanta su su zo su zama 'yan siyasa, imma su girmama mutuncinsu da addininsu da shugabancinsu, su tsaya su zina faɗan gaskiya don a gyara a ƙasa. Amma duk lokacin da malamai suka shigo cikin harkar siyasa, ta cikin harkar zaɓe, to zai wahala a gansu da mutunci da kima.
Ana da ya ƙara ganin shiga harkokin siyasa da malaman addinan guda biyu na musulmi da kiristoci ke yi a harkokin siyasar ƙasar a daidai lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Sun dai yi ƙoƙarin kare kansu a kan irin wannan gudunmuwa da ma dukkanin kalamai da shiga da suke a cikin al'amuran siyasan. Malam Ibrahim Duguri shine shugaban majalisar malaman Abuja na ƙungiyar JIBWIS reshen Jos da ke Najeriya.
Duk al'amura in suka taso dangane da al'amarin da ya shafi maluma na musulunci ko kuma addinin musulunci, sai ka ga kowa ma yana da bakin da zai yi magana. Kai tsaye shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa ya tashi yake cewa, "Akramukallahu, nima na ba da gudunmawa ta naira miliyan 300." Sannan abokina gwamnan jihar Yobe ya ambaci sunan gwamnan jihar Yobe, shi ma ya ba da gudunmawarsa naira miliyan 300. To me ya laifi a ciki?
Shugabannin addinai a Najeriya dai na ƙara fuskantar matsin lamba daga mabiyansu akan shiga harkokin siyasa suna sanye da rigunan addini. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.